Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amina Mustapha. Yan uwana ɗalibai, barkarmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Auladin Salihun, wanda ke zuwa muku daga Madrasatu Abi Huraira Litahfizul Qur'anil Karim. Yan uwana ɗalibai, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun kwana ne a shafi na 15, wanda muka yi muku gwaje-gwaje, muka yi muku gwaji na ɗaya da na biyu. A satin nan insha Allahu za mu tashi ne a gwaji na uku. A gwaji na uku ne za mu yi muku bayanin yadda za ku haɗa kalmomi. Kamar aka ce, imla alfaraga fi ma yali bi wadi'il kalimat almunasiba min alkalimati taliya. Za ku cike waɗannan rubutu tare da kalmomin da ya dace da su. Waɗannan kalmomin da zan kira su ne za ku yi amfani da su wajen cike waɗannan rubutun. Jamilun, mai kyau. Wasihun, mai datti. Maftuhun, buɗaɗɗe. Harun, mai zafi. Saƙilun, mai nauyi. Khafifun, mara nauyi. Na ɗaya, alhajaru. Alhajaru yana nufin dutse. Kalman da ya dace da shi shine saƙilun. Wato sai zama alhajaru saƙilun, wato dutse mai nauyi. Na biyu, albabu. Albabu yana nufin ƙofa. Kalman da ya dace da shi shine maftuhun. Sai zama albabu maftuhun, wato ƙofa buɗaɗɗe. Na uku, alƙamaru. Alƙamaru yana nufin wata. Kalman da ya dace da shi shine jamilun. Alƙamaru jamilun, wato wata mai kyau. Na huɗu shine alwaraƙu. Alwaraƙu shine fallen takarda. Kalman da ya dace da shi shine khafifun. Alwaraƙu khafifun, wato fallen takarda mara nauyi. Na biyar shine almindilu. Almindilu yana nufin handkerchief. Kalman da ya dace da shi shine wasikun. Almindilu wasikun, handkerchief mai datti. Na shida, allabanu. Allabanu shine madara. Kalman da ya dace da shi shine Harun. Allabanu Harun, wato madara mai zafi. Sai kuma gwaji na huɗu ya faɗo ne a shafi na 16. A gwaji na huɗu aka ce imla alfaraga fi ma yali bi wadi'i kalimati munasiba. Za ku cike waɗannan rubutu tare da kalmomin da ya dace da su. A gwaji na uku kalmomin ya faɗo ne a farko, sai muka cike ta ƙarshe. A gwaji na huɗu kuma kalmomin ya faɗo a ƙarshe, za mu cike ta farko. Na ɗaya aka ce nazifun. Nazifun yana nufin tsafta. Kalman da ya dace da shi shine alƙamisu. Sai ya zama alƙamisu nazifun, wato riga mai tsafta. Na biyu kuma maksurun. Maksurun yana nufin karyayye. Za ku yi amfani da kalmomi kala-kala, kamar a ce alƙalamu maksurun ko almaktabu maksurun. Amma kuma bari mai amfani da alƙalamu maksurun, wato alƙalami karyayye. Na uku kuma aka ce baridun. Shi ma baridun za a iya amfani da kalmomi kala-kala, tunda baridun yana nufin mai sanyi. Za a iya cewa alma'u baridun ko allabanu baridun, amma ba mu yi amfani da alma'u. Alma'u baridun, wato ruwa mai sanyi. Na huɗu kuma aka ce ƙaribun. Ƙaribun yana nufin kusa. Shi ma za mu iya amfani da kalmomi kala-kala, ko a ce albaitu ko a ce almasjidu. Amma bari mu yi amfani da albaitu. Albaitu ƙaribun, wato gida yana kusa. Sai kuma na biyar aka ce ba'idun. Ba'idun yana nufin nesa. Bari mu yi amfani da almasjidu ba'idun, wato masallacin yana nesa. Sai kuma na shida aka ce waƙifun. Waƙifun yana nufin a tsaye. Kamar a ce almudarrisu waƙifun, wato mai karantarwan yana tsaye. Sai kuma na bakwai aka ce jalisun. Jalisun yana nufin zaune. Kamar a ce al'imamu jalisun, wato limamin yana zaune. Sai kuma na takwas aka ce kabir. Kabir yana nufin babba. Bari mu yi amfani da alhajaru. Alhajaru kabirun, wato dutse babba. Na tara kuma aka ce ƙadimun. Ƙadimun yana nufin tsoho. Kamar a ce alkitabu ƙadimun, wato littafi tsoho. Na 10 kuma aka ce jadidun. Jadidun yana nufin sabo. Kamar a ce almaktabu jadidun, wato teburin sabo ne.
Sai kuma na gaba aka ce alkalimatul jadidatu, wato sababbin kalmomin da ba mu yi amfani da su ba a darussanmu na baya. Na farko alƙamaru, wato watan, jadidun sabo, ƙadimun tsoho, wasihun mai datti, nazifun mai tsafta, Harun mai zafi, baridun, baridun yana nufin mai sanyi, sagirun ƙarami, kabirun babba, maftuhun buɗaɗɗe, maksurun karyayye, saƙilun mai nauyi, khafifun mara nauyi, jamilun mai kyau, waƙifun tsaye, jalisun zaune. Bai da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan satin, sai in Allah ya haɗa mu a sati na gaba za mu ɗaura a gwaji na gaba a shafi na 17. Ma'assalam.